Da haka yan uwa musulmi, daga cikin abin da za mu ɗauka na darasi game da zukata wanda ya kamata mu tilastu zuwa ga gyara zukatanmu shine wallahi yanda gidajenmu a yau suka lalace da yanda mu'amalolinmu suka lalace. Kaga abubuwa na ɓarna malam, kai ka tsammanin dabbobi ma ba za su yi irin wannan aikin ɓarna ba, amma sai kaga ɗan adam ne ya yi shi. Ɗan adam ɗin nan kuma kaji an ce musulmi ne shi. Wannan babu abin da ke haifar da wannan ci baya face asalin wato nisantan abin da yake na gyaran zukata, wanda yake an nisanci Allah sai Allah ya kyala mutane da iyawansu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, idan mun duba da kyau za mu ga ya nuna mana cewa mafi kyawun ko Allah maɗaukin sarki bai damu ya dube zuwa ga gangan jikinmu da dirinmu da abin da yau shi muka fi damuwa da shi wurin rayawa ba, sai dai Allah yana dubi ne zuwa ga zukata, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi wanda Imamu Muslim ya ruwaito hadisin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah la yanzuru ila suwarikum. Allah maɗaukakin sarki ba yana dubi bane zuwa ga jikkunanku. Ma'ana ba wai Allah bai ganin mu bane, yana ganin jikkunanmu da duk abin da muke, mun san da wannan, amma ba wannan ya damu Allah wurin darajar mutum ko rashin darajarsa ba, ba wannan ya damu Allah subhanahu wa ta'ala ba. Bilal bin Rabah sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, da Allah ya dubi zuciyarsa ya ga akwai imani, akwai son Allah, akwai son kusantan gaskiya, sai Allah ya ɗauko shi. Ba balarabe ba ne, ba mai dukiya ba ne, ba ɗan gidan sarauta ba ne. Allah ya zo ya aje shi kusa da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zamto ladani. Inda a ce asali ake dubawa, duk Qurayshawa za a ɗauka, wanda annabin Allah ya fito daga cikinsu. Amma da yake Allah ya dubi zuciyar Bilal, ya ga imani na gaske a cikinta, ya ga yarda da Allah, ya ga son Allah, sai Allah ya kawo shi kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya kai ɗan uwa musulmi, ko ka lura cewa ka taɓa tunanin cewa tun daga ran da Bilal ya fara kiran sallah har a tashiran alkiyama, duk ran da aka kira sallah sai Bilal ya samu lada? Ka taɓa wannan tunanin? Shekaran Bilal yau 1000 da nawa a cikin ƙasa yana kwance, amma kullum lada yake samu. Da bai tashi ya so Allah ba, da bai tashi ya gyara zuciyarsa ba, wanda gyaran zuciyar ta haifar mai da ayyukan ƙwarai, za a ambace shi da wannan? Yau an ce ka kawo hoton Bilal, duk da akwai intanet akwai, ka isa ka kawo? Ba za ka iya ba. In an ce ka kawo sautin Bilal, ba za ka iya ba. In an ce ka kawo rubutun da Bilal ya yi, ba za ka iya ba. Amma Allah ya so shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya ce yana jin tafiyan shi a gabansa a gidan aljanna, saboda zuciya ta yi kyau, kasuwanci ta yi nasara, kasuwanci ta yi riba. Wannan shine gaskiyar magana. Kuma wannan abin da ya samu Bilal na mutuwa da ajali yana jira na, yana jiranka. Da wani irin shiri kake?